Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Zahraddeen Sani. Wannan zanga-zanga abu ne na takaici, na baƙin ciki ma duk mai kishin Najeriya. Dama mun riga mun san irin haka zai faru, kamar ni na faɗa dama. Na ce wannan zanga-zangan da aka fito ana yi EndSARS, EndSARS, duk da an biya musu bukatunsu. Ba wai zanga-zangan ba ne a gabansa, akwai wani abu da suke nufi. Kuma gashi nan ya fito. Kun zo haka kurin kuna zanga-zanga, ku je kuna fasa prison, kuna fasa kurkuku, kuna sako yan iska, ana kashe-kashen mutane, ana zuwa a sata a rusa supermarket. Na ga Shoprite ɗin Lagos an fasa ta, Kano Sabon Gari Galaxy Market an je ana kwasan musu kayan abinci. Wannan shine zanga-zanga? Shine zanga-zanga wannan? Mutane mu ji tsoron Allah. Ina Aisha Yusuf take? Aisha Yusuf ne ko Yusuf ne? Ni ban ma gane da ake spelling ɗin sunan Yusuf ɗin ba. Ke da kika fito kina hira da BBC, kina cewa ina matasa su fito, ina matasa su fito, cau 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 cau, ke ƙaura ce kenan. To gashi nan kin tunzura mutane sun fito a arewacin Najeriya sun yi barna. Yanzu kuma me za ki fito ki faɗa? To kin fito kina cewa ta cau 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 cau, in ba ƙaura ba wa kike gayyata kenan? Kina gayyata yan ta'adda su fito su mara miki baya kenan a yi ta'addanci. To gashi nan an fito an yi wannan ta'addancin. Gashi nan an fito an yi, kai kuma kin yi shiru. Wanda a ka'ida a addinin musulunci ma Allah ya ce ya tsine ma mutumin da ke tada fitina. Ke kuma kin zo kin haddasa fitina, kin sa hijabi, kin sa hijabi, ke ga mai hijabi. Me yasa baki janyo aya ba, ko kin yi ki janyo aya Qur'ani, ko ki kawo wata fatawa mai kyau ta addini da zai kawo zaman lafiya a ƙasa in kina da ilimi addinin ne? Ban taba ji kin janyo aya ko so ɗaya ba. Kin zo kin haɗa rigima. Kin zo kuma still na ga wani bidiyon kina cewa matasa su ƙara fitowa, su fito su miki mene? Me matasa su fito su miki? Ki zo ki shiga gaban mana, an harbi ne a fara harbin ki. Kin zo kurin kin ja wani, kin zo kin taimaka wurin jagorancin aikata ta'addanci a arewacin Najeriya, wanda ba za mu taɓa yafe miki ba har abada. Kin zo kina hira da BBC, ana ta sa ki a duniya, kina cewa wai ta cau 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 cau. Ke ba mutum ne kirki ba ne, tunda duk mutumin kirki bare fito yana cewa ta cau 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 kauraye kenan, ke kaura kenan, kina gayyatan yan ta'adda su zo su ta. To alhamdulillah, buƙatar ki ta biya, burin ki ya cika. Gashi nan sun fito sun yi ta'addanci, kuma ki sani wallahi duk jinin da aka zubar kina da shiya a ciki, kina da shiya. Allah ba zai yafe miki ba, mu ma 'yan Najeriya ba za mu yafe miki ba, ba wanda zai yafe miki. Sai kin je kin girbi abin da kika shuka ranar lahira wallahi. Kin zo kina ta wani arewa arewa, mun fa san ke ba ya arewa nan bace, mun fa sani. Kar ki zo ki sa costume, ki sa hijabi, ki shigan Hausa a ɗauka wai ke koya arewa ce, mun fa sani. Ji tsoron Allah mutane. Kuma kira zan yi da babban murya ga matasa, duk wani wanda zai zo ya ce zai tunzura ku ku fita ku yi ta'addanci, kar ku sake ku yadda, kar ku yadda. Wannan zanga-zanga an yi zanga-zanga kwana ɗaya kwana biyu, abu ya zo ya juya ya zama ta'addanci, an ƙona dukiyoyi, an rasa rayuka. A kan me? Shi ne ake kira wa ci gaba? Ƙara taɓarɓara abubuwa shi ne za ki zo kina cewa wai a fito a yi magana, a fito ana kawo a kawo ƙarshen ta'addanci ko a kawo farkon ta'addanci. Farkon ta'addanci wannan aka zo aka kawo. Tun da yanzu har yanzu gashi nan, in banda yanzu da Allah ya ce maka shugaban ƙasa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya sako sojoji, na ga suna ta bin mutane, suna wasa da su, suna nuna mutane a yi haƙuri a zauna a gida sauran, saboda me? Ai soja ba zai zo ya hawa harbin mutane ba. To Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu daga sharrin irin waɗannan karen Yahudawa, karnukan Yahudawa da suke zuwa mana ƙasa, suke zuwa suke neman gurɓata mana tarbiyyar ƴan uwa da yanki. Allah ya kare mu, Allah Ubangiji ya ci gaba da kare wannan ƙasar tamu Najeriya. Allah ya sa su kuma waɗanda suka zo da mummunan nufi, Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah ya kare mu daga sharrinsu. Duk wani mai mummunan nufi a arewacin Najeriya ko Najeriya gaba ɗaya, Allah kakka ba shi sa'a, Allah kakka ba shi sa'a. Wannan mata kuma ba za mu taɓa yafe miki ba, Allah ya tsakaninmu da ke.